أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, wanda yau muna 4 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan uku miladiyar 13 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Mun kwana a wannan sura ta Suratul Ahzab. Wannan sura ta Suratul Ahzab, kamar yadda muka kwana a ayan nan da ke magana akan salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan aya wanda ke kunshe da abubuwa da yawa da darajoji da nuna girma da ɗaukaka na sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da fifikon sa akan dukkan annabawa, da fifikon sa akan dukkan annabawa, da kuma irin kulan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ta isa. Sannan kuma shi ne wannan salati sai ya zama wasila, hanya ta samun ɗaukaka da daraja a fadar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda hadisin da muka ambato jiya, irin aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan, wato waɗanda suka fi kusa da ni, waɗanda suka fi cancanta su zama na ranar tashar kiyama, waɗanda suka fi cancanta su zama kusa da ni ranar tashar kiyama, ya ce babu kamar masu yawan yawan salati, in ji Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wanda Anas bin Malik ma ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man haqqul ibadi bika ya Rasulullah, su wane ne suka fi cancantar kusanci da kai ranar tashar kiyama? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aktharuhum alayhi salatu, waɗanda suka fi yawan yi min salati.
Wanda ya fi yawan yin salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, to su suka fi watan kusanci watan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda aksarun nasi salatan ala rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam aw lin nasi bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi riwaya ahsan min aw lin nasi bi shafa'ati. Watan shi wace wannan riwaya ita tafi kyau bisa ga riwayar aulan nasi bi shafa'ati, waɗanda suka fi cancanta da ceto na, to watan to riwaya cewa aulan nasi bi, to ita tafi aulan nasi bin nabi as'al min aulan nasi bi shafa'ati. Watan cewa aulan nasi bi, mafi cancantar mutane da ni, to ya fi aulan nasi bi shafa'ati. Duka dai riwayoyin abinda suke nuna kusanci da fadla na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda ke salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhaqqiqai suka ce duk wanda ya lizimci salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ya zamo shine abincinsa, shine abin yinsa ko da yaushe, ko mutuwa yayi, yana daga karamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙasa ba za ta ci mai yawan yin salati ga manzon Allah. Ƙasa ba za ta ci watan cikin mai yawan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi hikaya wani mabaraci watan yana da jaki, to sai shi baran shi ba ku bani sadaka ba ko ku bani, a'a, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Watan iya kabarin shi kenan, duk inda zai yi salati ga Annabi shi ne baran shi. To sai ga jakin ya mutu, jakin ya mutu, amma ya yi kwana da kwanaki bai rube ba balle ya waye jakin ba, saboda ana salatin Annabi akan jakin. Kajin karamar da Allah ya bayyana a jakin, kuma wannan iko ne na Allah. Eh, saboda girman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a wajen Allah, lalle ba abun mamaki ba ne don haka ta faru. To fadalar salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam dai tana da yawa, ba ta da iyaka. Ya kankare zunubai, ya samar da kusanci ga Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Sannan dukkan bakin cikin da mai bakin ciki yake ciki, in ya kama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yi shi. Kowane irin bakin ciki ne mutum yake cikin sa, in ya kama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yayi masa. Wannan ita ce ayar da muka kwana a jiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam dai, domin masu imani su san haƙƙin Allah, su san haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da za a yi wasa da shi ba ne, ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce: innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhina. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: innal ladina, kaga dai sani dai waɗannan, yu'minuna Allah, da suke cutar Allah, suke cutatawa Allah, wa rasulahu, suke cutatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne masu cutatawa Allah da manzon Allah? Yace wa humul kuffar, su ne kafirai, su ne kafirai da waɗanda suka aro aikin su na munafukai. Kinan kafirai da munafukai su ne suke cutatawa Allah da manzon Allah. A nan malamai na da saɓani akan ya ake cutatawa Allah, yaya halitta za ta iya cutatawa Allah. Jumhur na malamai suka tafi akan cewa ma'anahu cutata ma Allah bil kufri wa kaba'iril ma'asi majazan, watan kafircewa Allah cutatawa Allah ne. Allah da ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci abin da ke tsakaninsu, kuma wannan halitta ba mai yi in ba shi ba, shi ya samar da halitta gaba ɗai, kuma shi ke tasarrufi a cikinta, shi ke ba ta duk abin da take buƙata, sannan kuma ta ga akwai wani wanda ya dace ta bauta ba Allah ba, akwai cutatawa da ta kai wani? Babu cutatawa da ta kai wani. Ma'ana babbar cutatawa shine kafircewa Allah. Duk abin nan dalilan nan waɗanda ke tabbatar da kamalar ƙudratin lahi, waɗanda suke tabbatar da wahdaniyat Allah, Kadaituwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dalilan da ke nuna cancantar Ubangiji akan bauta, duka a bar kallon su a bauta ma wani abin banza, to ai kan babu cutarwar da ta kai wannan. Don haka sai aka ce watan jumhur sun tafi ma'anahu cutata ma Allah bil kufri wa kaba'ir ma'asi, kafircewa Allah da kuma manya-manyan ma'asi zunubai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ayi kaza, kar ayi kaza, bayina su yi kaza, kar su yi kaza. To amma tare da haka su kau da kai ga barin umarnin Allah da hanin shi, su kutsa ba kaba'ir ma'asi. To saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala shine watan a cutata ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace watan saboda sababin sa ne, kamar daga cikin misalai wanda ake fahimtar fuskokin cutatawa Allah, kamar danganta mata ga Allah, cewa Allah yana da mata, ko kuma cewa Allah yana da ɗa, ko Allah yana da abokin tarayya, ko sifanta Allah da wani abun da bai dace ba na tawaya. Domin cewa Allah na da ɗa ai tawaya ce. Me Allah zai yi da ɗa? Me Allah zai yi da ɗa? Ai wanda zai mutu yake neman ɗa, in ya mutu ya gaje shi. Wanda zai yi rauni ya kasa, shi ke neman ɗa, radda ya kasa ya zamo shi ne gatan shi. Kamar yadda Annabi Zakariya yake faɗi, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. To me Allah zai yi da ɗa wanda shi ne mai gaje komi, mai gaje kowa? Inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Ko da haka me Allah zai yi da ɗa? Kaga dangana wa Allah ɗa na isa tawaya ne. Saboda haka dangana wa Allah Tabaraka wa ta'ala da, ko dangana wa Allah Tabaraka wa ta'ala duk wani abun da bai dace ba, kamar faɗin Yahudawa da suke cewa yadullahi maghlula, yadullahi maghlula, aka ce kullat aydihim, Allah ya rama musu. Ma'ana sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala da ruwa, sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala da kwanye, wannan cutatawa Allah ne. Haka na ma zancen Nasara shi ma duk yana cikin misalai, sun ce Masihu ibnullah, Masihu ibnullah, sun ce wai Isa dan Allah ne, wanda ya billah. To cewa Isa dan Allah ne, ko cewa Uzairu dan Allah ne, ko cewa mushrikan Larabawa almala'ikatu banatullah, duk waɗannan cutata ma Allah ne subhanahu wataala. Ko kuma cewa gumaka watan ababen tarayya ne na Allah, duka ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka gabarin dukkan waɗannan naqabisu da barin waɗannan abubuwa da aka dangana mishi, ya ɗaukaka gabarin su ɗaukaka wadda take mai girma. Ko masu cewa inna Allah faqirun nahnu aghniya, wai Allah ta'ala talaka ne, wal iyad billah, saboda ya ce man alladhi yuqridu Allah qardan hasana, a yana ma nema a bashi rance, ashe talaka ne. Shine Allah ta'ala ce watan masu cewa inna Allah faqirun nahnu aghniya, to waɗannan watan duk abin da suka faɗi a rubuta, kuma za su haɗu da sakamakon abin da suka faɗa ma Allah na cutarwa. To wannan shine ma'anan innal ladina yuzuna Allah. Aka ce ma'anan yuzuna Allah, masu cutatar da Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne masu ilhadi a cikin ayoyin Allah, masu ilhadi karkatar da ma'anonin ayoyin Allah, ko karkatar da ma'anar sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala shine Allahu wanda ya cancanta a bauta masa, Al-Azizu marinjayin sarki, Al-Mannanu mai baiwa ga halittarsa. Sai suka karkatar suka sa ma gumaka irin waɗannan sunayen na Allah, sai su ce Lata, Uzza, ma'ana Azizu kenan, Mannanu sai su ce Manata. To duka waɗannan ilhadi ne cikin ayoyin Allah, ilhadi ne a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Don haka yake cewa wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Ya zo a Sahihul Bukhari don mu fahimci menene ma'anan innal ladina yulhiduna Allah, ya ake cutatawa Allah, ya ake cutatawa Allah. Da aka yi zo a Bukhari, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ce kazzabani Ibnu Adam, Ibnu Adam na faɗi amma ya karyata ni, dan Adamu na faɗi ya karyata ni, walam yakul lahu zalik, bai kuda ce a ce dan Adam, dan Adam Da na halicce shi, na halicci baban shi babu shi, na kwaba ƙasa, na hada da ruwa, na talice shi, sannan na busa mishi rai, amma tare da haka ya karyata ni, walam yakul lahu zalim, bai dace da shi a ce ya karyata ni ko kaɗan. Washe tamani, dan adam yana zagi na, inji Allah. Dan adam yana zagi na, walam yakul lahu zalim, bai ko dace a ce dan adam shi ne zage ni ba, in halicce shi kuma yana zagi na, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dan adam ya zage ni, dan adam ya karyata ni, waɗannan duk da zagin da karyata wa duk izadi ne, cutarwa ne. To kaga ma'anar innal ladina yuzuna Allah kenan, kamar yadda zo a Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa yudhini Ibnu adama yaqulu ya khaybat ad-dahr. Dan adam yana cutar da ni. Menene cutatarwa? Allah ta'ala ya ce ai dan adam yana cewa ya khaybat ad-dahr, ya tabe wa zamani, yana zagin zamani. Eh, don haka fala yaqulanna ahadukum ya khaybat ad-dahr, kada ɗayan ku ya ce ya tabe wa zamani, fa inni ana dahr, ni ne zamani. Ma'ana duk tasarrufin zamani ga baki ɗaya ni ne ke yi. Shi zamani ai bai da wani tasiri, ni ne mai yin komi. Saboda haka duk abin da aka gani cikin zamani ni ne mai yi, ba zamani ba. Don haka in aka zagi zamani da sababin aikin, an zagi wanda ya aikin ne, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce yudini Ibnu adama yaqulu ya khaybat ad-dahr fala yaqulanna ahadukum ya khaybat ad-dahr fa inni ala ad-dahr uqallibu laylahu wa naharahu. Ni ne mai jujjuya dararensa da yinnansa. Don haka fa idza shi'tu qabattuhuma, in na so ba dare da yini ba su ne zamani ba, to in so sai riƙe su can gabaki ɗaya, in so sai riƙe su can gabaki ɗaya, ba abin da ke gudana. Don haka wasu kuma suka ce ma'ana innal ladina yu'dhuna Allah watan ala hasbi mudafin ne, ayyuzuna awliya Allah, masu cutata wa masoya Allah. Eh, domin Allah Tabaraka wa ta'ala bawansa in ya kai matsayi a wajensa, abin da ya shafi bawansa Allah ya riƙa dangana wa gare shi. Sai kaji ya ce maridutu falam ta'udni, ya ibn adam, ya kai dan adam, maridutu walam ta'udni. Fasaran maridutu walam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo gaida ni ba, baka je gaida ni bin ci. Wa kaifa uduka wa anta rabbul alamin, ta yaya zan je gaida kai, ta yaya ma za ka yi rashin lafiya, kai ne ubangijin talibai gaba ɗaya. Sai ce ai marida abdi fulanun wa lam ta'ud, ai bawa na wani ne rashin lafiya baka je gaida shi ba. Kaga ma rashin lafiyar bawan Allah ke yi, sai Allah ya dangana zuwa gare shi, saboda ni, saboda matsayin bawan a wajensa. Don haka aka ce watan wannan ala hasbi mudafin ne, innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu, yuzuna Allah ay yuzuna awliya Allah, yuzuna awliya Allah ake nufi, shine ma'anan yuzuna Allah wa rasulahu. To an ji yadda za a cutatawa janabi Ubangiji tabaraka wa ta'ala maɗaukaki. To ya cutatawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Aka ce na farko dai duk abin da zai zama cutatawa ga Allah, cutatawa ga manzo Allah. Kaga kafirci ai cutatawa ga Allah ne ko? To cutatawa ga manzo Allah ne. Ba abin da manzo Allah ke cutuwa da shi kamar a kafirce wa Allah, kamar a dangana wa Allah Tabaraka wa ta'ala abin da bai dace da shi ba. Wannan ba abin da ke cutatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan. A ce Allah yana da ɗa, a ce Allah salihu talata, a ce Allah yana da mata, a ce Allah yana da abokin tarayya, a ce kaza, a ce kaza, abin da bai dace ba haƙƙin Allah subhanahu wataala, to dangana shi shine cutatarwa ta farko ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Aka ce bambanci tsakanin cutatawa ga Allah da cutatawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi cutatawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala bidarin haqiqati ne, eh, bidarin haqiqati, haqiqa ne. Ma'ana kafirai sun cutata wa manzo Allah, sun ce manzo Allah bawai abin da ya zo daga wajen Allah yanzu shi za su sifanta da waƙa, manzon da Allah ya aiko shi za su sifanta da mawaki. To cewa manzon Allah mawaki ne cutatar da shi, cewa manzon Allah mai sihiri ne watan cutatar da shi, cewa manzon Allah boka ne, cewa manzon Allah mai dogon hankali ne, wa hasha sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ya wani tsarki ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gabarin waɗannan miyagun abubuwa da aka dangana gare shi, ko na waƙa, ko na sihiri, ko na bokanci, ko na dagogon hankali. Don haka a wannan a wajen zance ke akwai cutatar da manzon Allah sallallahu alaihi a wajen aiki, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke magana akan wannan, waɗanda suka kai sai da suka kai ga cikin manzon Allah ba, kamar yaƙin Uhud, jarraba ta faru ta faru har kafirai suka kai watan ga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka fasa goshinsa, suka karye haƙoransa alaihi salatu wassalam, suka fasa goshinsa, mana fuskarsa mai tsarki mai daraja ɗin da alaihi salatu wassalam, duka ranar Uhud abin ya faru. To wannan kaga cutar da manzo Allah ne na aiki. Haka ma a Makka, zaman Makka, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yayi sujada a gindin Ka'aba, sai kafiran Makka suka zo suka yi mitin, me za su yi na cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta mishi rai. Sai ɗaya daga cikin su alaihi la'natullahi sai ya ce zai tsaya musu, zai tsaya musu, ma'ana zai yi abin da duk za su musu. Ya je ya samu watan mahaifar raƙumi, mahaifar raƙumi in an haihu to wannan da ake binne ba tana wani ɗin, to ita aka samu tana tata da jini tana doyi. Ya zo ya ci ba ta akan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah na sujada, kuma ba wanda ya isa ya zo ya cire ba, saboda kafirin Makka sun kasa sun gare. Sai da aka ji aka faɗa sai da watan Fadima, watan tana cikin ƙananan shekaru, sannan ta zo ta ɗauke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ƙazantar, ta goge masa jikinsa, sannan ya ɗauko kansa daga sujada, ta gaggaya masa baƙaƙanin maganganu. To duka wannan yana daga cutar wanda aka yi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama na aiki kenan. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala watan tahintar Alqur'ani yake cewa wannan aya ta sauka akan waɗanda suke suka akan auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ummul mu'minin Safiya, Safiyatu bint Huyayy. Safiyatu bint Huyayy, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta sai zama abin tsego. Kafirai da munafikai suka yi ta tsegumi, ana ta kuskus, a zanna nan a yi ta maganganu, a zanna can a yi ta maganganu, ba wata magana a lokacin sai auren manzon Allah da sai da wato Safiya bintu Huyayyin. To wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ka ga waɗanda suke cutatar da Allah, suke cutatar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce ma'ana watan cutatar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine shugabantar da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid an shirya yaki, manzon Allah ya jagorantar da Usama ibn Zaid, sai aka shiga ƙananan maganganu. Yanzu kamar wannan yaron za a ce za a jagorantar da shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mayar musu da magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar musu da magana cewa sun tsani Usama yadda suka tsani babansa, to su sani wallahi manzon Allah yana son shi yadda yake son baban shi. Ma'ana yana son shi yadda yake son babansa Zaid ibn Haritha. To shine aka ce dalilin saukar wannan aya cewa masu cutatar da Allah da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wasu kuma suka ce a wannan fa innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu amun, magana ce buɗaɗɗa, duk abin da za a faɗa ma Allah wanda bai dace da haƙƙinsa ba cutarwa. Duk abin da za a faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai dace da haƙƙinsa ba cutarwa ne. To duka kowane irin nau'in cutarwa to da shi ake. Dukkan abin da zai zamo watan sariyar da darajar ce ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, to wannan duka watan sariyar da watan a cutarwa ne ga Allah, cutarwa ne ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka kamar yadda cutatar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam cutar da Allah. Annabi alaihi salatu wassalam hadisi ingantacce na Allah Allah fi ashabi la tattakhiduhum gharad faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum wa man adahum faqad adani wa man adani faqad adha Allah wa man adha Allah yushiku an ya'khudha. Allah tabaraka annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina hada ku da Allah, A cikin sahabbaina, ka shede ku da sahabbaina, kan ku riƙe su ɗan danga. Kowa ya kwaso shara sai sahabina, kowa ya kwaso shara sai sahabina. Duk wanda ya so su saboda suna ya so su, duk wanda ya ƙi su saboda ƙina ya ƙi su. Wanda ya cutata musu ni ya cutata ma ba, wanda ya cutata mani ya cutata wa Allah, wanda ya cutata wa Allah yana dab da Allah ya tafi shi. To don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yu'minuna Allah wa rasulahu, kaga dai masu cutar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su, ya tsine musu, ya nisanta su daga rahmarsa. Nisantawa daga rahma shine fasarar la'ana fid dunya, a duniya ba su tare da mutanen kirki balle su yi aikin da za su samu rahma. Allah ya nisanta su. Haka nan a lahira ba su cikin sahun bayin Allah, ba su cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai diba da rahmarsa. Wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar musu azaban, wata irin azaba muhinan, wata mai wulakantarwa, ma'abuciyar wulakanci, shine mai wulakantarwa ita azabar. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya koma kuma to bayan saboda shi girma na Allah ne, girma na manzon Allah ne, girma na waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah ne. Za ka yi shi walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kaga an faɗi hukuncin masu cutatawa Allah, an faɗi hukuncin masu cutatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai kuma hukuncin masu cutatawa waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah. To mu'minin kenan. Da haka sai ya ce watan kaga waɗannan da watan suke wallazina yu'zuna al-mu'minina, kaga waɗannan da suke cutata ma watan mu'minai maza wal mu'minati da mu'minai mata, ay yaf'aluna bihi ma yata'adduna bihi, waɗanda suke aikata musu in ma dai ta bakan magana, su faɗa musu bakan magana abin da zai fusata su, su gaya musu abin da zai bakanta musu rai, su shafa musu kashin kaji, su shafa musu bakin fenti, su ɓata su, su munana su. Duka yana daga cikin yu'zunal mu'minina wal mu'minat. Aka ce min aqwalin wa af'alin, imma dai aqwalin na ayyuka ne, cutarwa ta ayyuka, ko cutarwa ta zantuka, ko cutarwa ta ayyuka. To sannan a nan wata hakika da malamai ke fitarwa a nan suna cewa kaga can wajen cutatawa Allah da manzon Allah babu kaidi, ba ai kaidi ba. Sai aka ce innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu la'anahu Allah fid dunya, hukunci kawai. Amma sun mu'minai akwai abin da za a kira shi cutatawa, amma kuma wani dalili ya jawo wannan, wani dalili ya jawo wannan. To don haka sai su abin da ya shafi haƙƙin mu'minai sai da aka yi taƙayyidi, sai aka ce bi gairi maktasabu. Kaji ƙaidin da ba a yi ba can a haƙƙin Allah da manzo Allah, amma na haƙƙin mu'minai za ka ce bi gairi maktasabu. Cutatarwar da aka yi musu ba wani abun da suka yi ba tare da wani abu da suka tsururuta ba, wanda shi yasa suka cancanci a yi musu abin da aka yi musu da cutatawa. Ba wai dan sun yi wani abu ba, sun yi tsururin wani abu ba wanda yasa suka cancanci yin haka a shar'ance. To kaga nan an yi idlaqi a haqqul lahi wa rasulihi, amma an yi tabyini a haqqul mu'minina. Aka ce to me hikima a ciki? Aka ce duk wanda zai cutata wa Allah, duk wanda zai cutata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu haƙƙi, babu haƙƙi. Shi kai tsaye ne cutata wa Allah da cutata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba wani haƙƙin da mutum zai ce lalle abin da ya cancanta. Amma shi ɗan adam ko mumini akwai lokacin da in an mashi wani abu shari'a ma ce ta ce ai mai haka, ko yana ganin an cutar da shi, in ya cutar da wani sai aka ce abi haƙƙi, a cire ma wancan haƙƙinsa, a ba yi mafita saba ne nan, shi ya jawo, shi ya jawo. To da haka kaga amma a haƙƙin Allah cutatawa Allah, cutatawa Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kullum babu haƙƙi, babu haƙƙi. Amma shi Zai iya yi wa haƙƙin mumini ya zamo da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba. Don haka sai da aka yi taƙayyidi, waɗanda suka cutatawa mumine maza, suka cutatawa mumine mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun tsururuci wani abu ba wanda ta sanadiyyar sane aka yi musu abin da aka yi musu. Don akwai lokacin da mumini za a yi mai hukunci, a shi aikin shi ne ya jawo mai hukunci, sai a yi mai bulala, sai a ɗaure shi gidan yari, sai a yi mai hukunci, ai abin da ya yi ne ya sa aka yi mai haka. Kagarinsa zai ɓaci, amma abin da ya yi ne ya sa aka yi mai haka. Kamar yadda aka rawaita, sai dan Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce Ubay ibn Ka'ab, ya ji Ubay ibn Ka'ab yana kira'a, ya karanta wannan wallazina yu'thuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Sai Sayyidina Umar hankalin shi ya tashi, hankalin Sayyidina Umar ya tashi ƙwarai da gaske. Da safe sai ce ya Abul Munzir, ya Abul Munzir shine alkunyi Ubay ibn Ka'ab. Sai ce jiya fa a karatun ka ne jiya na ji ka karanta wata aya daga littafin Allah, fa waqa'at minni kullu mawqi. Wannan fa ta daki zuciyata sosai, ta daki zuciyata sosai, sai ina jin kamar ayan ma da ni take magana kawai, sai ina jin kamar da ni take magana cewa wallazina yufuna almu'minina wal mu'minati, sai ina jin kamar da ni take magana wallazina yufuna almu'minina wal mu'minati din. Yace wallahi inni law aqibuhum, wallahi ni na tabbata ina yin hukuma ga wasu mu'minai, wa adribuhum, kuma in ta kama ina dukan su. Don haka sai ina jin ayar kamar da ni take. Sai Ubayy ibn Ka'ab ya ce innaka lasta minhum ya khalifa rasulillah, ya amiral mu'minin, ai baka cikin waɗannan da Allah ke cewa wallazina yu'minuna al-mu'minina wal mu'minati, domin inna ma anta mu'allimun wa muqawwim, ai kai mai karantarwa ne, ai abin da yasa kai duka karantarwa, abin da yasa kai duka watan gyara hali, gyara hali ne, muqawwim ne, kai kana daidaita ɗabi'a ce mai mugun hali, karɓa shi da mugun hali, don haka ta kama har ka buge shi. Za ka baka cikin waɗanda yu'minuna al-mu'minina wal mu'minati bi ghairi maktasabu. Yace innal ladina wal ladina yu'minuna al-mu'minina wal mu'minati bi ghairi maktasabu faqad ihtamalu haqiqa, duk waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata, watan bi ghairi maktasabu, ba tare da abin da suka ba, faqad ihtamalu haqiqa sun kinkimi buhtanan, idan ƙarya, wa isman, da zunubi, mubinan, wanda yake mabayyane. Aka ce da dinga sauka wannan aya, sai na Umaru ya ga watan wata kuyanga ta wasu mutane, mutanen Madina, tana aikata wani abu da bai dace ba, tana bayyanar da jikinta haka, tana bayyanar da jikinta ana gani. To sai wata sai na Umaru, saboda shi sai na Umaru watan kotun tafi da gidanka, duk inda yake ba ana yin tsaye da hukunci, mobile court ne, duk inda yake za a tsaye da hukunci. Don haka duk inda yake kotu ce za a tsaye da hukunci. Don haka sai aka yi mata hukunci. To sai iyayen gidanta ba su ji daɗi ba, sai suka fito suka yi ta faɗin maganganun maganganu watan ga sai na Umar bin Khattab radiyallahu anhu, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin ba sai na Umar zafi gare shi, in yaga an keta shari'a zafi gare shi, bai da sanyi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan watan aya, saboda ni saboda sun cutata wa Sayyidina Umar. Iyayen gidan da suka fito sun gaya wa Sayyidina Umar bakaƙin maganganu, saboda ni saboda yayi hukunci ga kuyangarsu, sai suka gaya mashi bakaƙin maganganu. To wannan Allah na kishin Sayyidina Umar, sai Allah ya saukar da hukunci. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا, ai zagin da suka yi Sayyidina Umar da maganganun maganganu da suka gaya wa Sayyidina Umar, ai ba Sayyidina Umar ba laifin da ya musu, ba wani laifi da ya yi, cewa a tsaye da dokar Allah ne ya sa ya hukunci. Saboda haka duk waɗanda suka yi wannan faqad hitamalu, haqiqa sun kinkiri butanan, watan iran ƙarya, wa isman, da zunubi, mubinan, wanda yake mabayyane.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Allahu Akbar.
Wannan aya har wa yau dai, saboda alfarmar mumini, tana da girma a wajen Allah, musamman mumini na farko, sahun farko, sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sannan al-qurun al-mufaddala, tabi'ai da tabi'u tabi'ina, da sauran ayyimma, da sauran dukkan mumini, alfarmarsu a wajen Allah tana da girma. Za ka keta alfarmarsu a wajen Allah al'amari ne babba. Don haka watan taɓa darajar sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin al'amari ba, domin cutatawa manzo Allah, cutatawa manzo Allah, kuma cutatawa wasu matan mu'minai ne waɗanda asahun farko a musulunci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi, hadisin Abdullah ibn Mughaffal, Abdullah ibn Mughaffal yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa: Allah Allah fi ashabi, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah a cikin sahabbai na, ku kiyaye martaba da girman da darajar sahabbai na, la tattafizuhum marad, kan ku riƙe su yadda daga kowa kwaso shararsa sai sahabin Annabi, sai sahabin Annabi. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya so su saboda suna ya so su, duk wanda ya ƙi su saboda ƙina ya ƙi su, wanda duk ya cutata musu ni ya cutata mawa, wanda ya cutata mini ya cutata wa Allah, wanda ya cutata wa Allah yana dab da Allah ya ɗauke shi da azaba. Saboda haka cutatawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaya musu bakan magana, gaya musu abin da wulakanci, gaya musu abin da cin zarafi ne, duka wannan wato sabon Allah ne mai girma wanda yake jawo fushin Allah. Kuma abin baya tsayawa ga sahabban, sai ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kai ga Annabi ko sai ya kai ga Allah. Don haka Abu Dawud da isnadi ta kan Abu Huraira yake cewa watan ya Rasulullahi, mal giba, menene giba? Manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam ya ce ka ambaci dan uwanka da abin da bai so, abin da bai so, kai ka san bai so, amma sai ka ambace shi bayan da shi, sai ka ambace shi. Sai ya ce ya Rasulullahi, ko da abin da na faɗi din yana ga dan uwana gaskiya ce na faɗi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, haka ne, ko da gaskiya ne. Ai in abin da ka faɗi ya zamo gaskiya ne, yadda ka faɗin haka yake, amma bai so, sunansa giba. In kai kayi giba. Ya ce amma in dama abin da ka faɗi ba gaskiya ba ne, ai wannan buta ne kenan, sunansa buta ne, shi ne butanan wa ismun mubina, buta ne kenan. Wakali ita mala hakika ya kinkimi watan butanan, watan kiran ƙarya wanda yake ko zuciya ta ji sai hankali ya tashi. Yanzu kamar kaza, kamar wane a ce yayi kaza, kamar wane a ce ya aikata kaza, kai hankali zai tashi, zuciya tana kin wannan abin. To shine wakali ita mala butanan wa ismun mubina. Shi ihtamala a larabci yana da bambanci da hamala. Ihtamala daban, hamala daban. Yan ce hamala ya ɗauki abu, la'alla abun mai nauyi ne ko mai sauƙi ne, mara nauyi ne, mai kyau ne ko mara kyau ne, duk sunansa hamala. Za a ce hamala ya ɗauka abin da ya ɗauka, mai nauyi ne ko mara nauyi ne, mai kyau ne ko mara kyau ne. Don haka sai a ce watan duka hamala. E hamalat hamlan hafifan, hamlan hafifan, kaga sassauƙa kenan. E wajen kuma mai kyau ko mara kyau, watan Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma yuqidun. Kaga ai mai nauyi ne, abu mai nauyi ne a nan gurin. Sannan kuma man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Don haka sai aka ce shi ihtamala khasun, ya keɓantu da abin da yake mai nauyi kuma mummuna. Don haka zunubai, in ana maganar zunubai sai a ce ihtamala, ya ɗauki zunubi, ya ɗauki babban laifi mai nauyi, ya ɗauki babban laifi mai muni, shine ya kinkimi, saboda ɗaukar da kyan da kyan ma yake ɗauka saboda nauyin abu. Amma yan ce hamala, watan ya ɗauka ko mai nauyi ne ko mara nauyi, ko mai kyau ko mara kyau, duk hamala ke yi. Amma ihtamala ya keɓanci abin da yake mai nauyi ko mara kyau. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya kai wannan annabi mai girman daraja, ya kai wannan annabi mai girman daraja. Allah Tabaraka wa ta'ala a koda yaushe a cikin Alkur'ani yana karantar da mu ladabin mu'amala da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ga yadda za mu yi mu'amala da manzon Allah. Manzon Allah fa daban ne fa, manzon Allah ba kamar kowa ne ba fa, ba yadda kake kiran, yadda kuke kiran junan ku, bala taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kada ya ba'dukum ba'da. Kada ku kira junan ku yadda kuke, kada ku kira manzo Allah yadda kuke kiran junan ku. Allah ta'ala ya sa doka, domin manzo Allah sallallahu ta'ala sallam ba kamar kowa ba ne, ba kamar kowa ba ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara nuna mana misali, shi ya halicce shi, bawan sa ne, shi ya aiko shi, shi ya bashi duk abin da ya bashi na makami na daraja, amma ko sai bai kiran shi da sunan shi karara ya Muhammad. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kiran manzo Allah da wannan sunan karara. Kuma ya nuna mana fifikon annabawa, mun je da yake mu'amala da annabawa, yana kiransu da sunansu. Ya Adamu sunan tawzutu kal janna, ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa, ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nas. Kowane annabi ne Allah na kiran shi ya wani, ya wani, ya wani, amma bai kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa karara. Kuma da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam Allah zai kira shi da sunansa karara, ai ba wanda zai yi magana, ba wanda zai yi magana ko kadan. Saboda ni, saboda bawansa ne, la yusalu amma yaf'al, la yusalu amma yaf'al. To amma tare da haka sai Allah ta'ala yake nuna mana ishara ce ba, karantarwa ce ba. In Allah bai kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa karara ba, to mu ba mu da dalilin kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa karara. Don haka Allah ta'ala in zai kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai da maqami. Zai ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. To irin wannan ne tarbiyyantarwa alqur'ani ce, karantarwa alqur'ani ce, ladabtarwa alqur'ani ce ga masu imani ga yadda za su yi mu'amala da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, mu'amala wadda ta kai matuƙa a cikin ladabi, wadda ta kai matuƙa a cikin tauqiri, jin nauyi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kana Umaru ya amuru bi an tastatira an-nisa'u fa yaqulu la yumayyizu bayna al-qurra wal amr, yajibu 'ala al-hara'iri an yastatirna la siyama wa nabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce Sayyidina Umar ibn Khattab yana daga cikin muwafaqatu dinsa, yana ganin lalle yanayin nan da ake ciki ba lalle sai ka ji wata rana wani hukunci ya sauka. Irin yadda ake fita ba bambanci tsakanin hurra watan ya da kuyanga, ba bambanci yadda kuyanga ke fita haka ya ke fita, kuma suna haɗuwa da ƙalubale irin ƙalubalen da kuyanga ke haɗuwa da shi, har ma ya tana haɗuwa da shi, har ma mai miji tana haɗuwa da shi. To lallai sai ka ga wani abu ya sauka, Allah sai ga wani abu ya sauka ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girman daraja, Wanda Allah yake ba labari, wanda ake ba shi labari daga Allah, wanda ke ba da labari daga Allah, nabiyyu kenan. Dan shi nabiyyu, watan malamai kuma Imam Al-Qadi ya ne kawo tahlilin malamai akan nabiyyu, suka ce nabiyyu ismu maf'ulin ne, ya ayyuhan nabiyyu, ya wanda ake ba labari daga Allah. Wasu kuma suka ji ismu fa'ilin ne, ya ayyuhan nabiyyu, ya mai ba da labari daga Allah, cewa daga Allah ya ji, duk abin da yake bayani na fa daga Allah ya ji. To nabiyyu ke. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka. Aka ce guda taran nan waɗanda muka gama bayanin su jiya da shekaran jiya, waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha. To su ne ko su ne na nake magana da su, ka faɗa ma matanka ya Rasulullahi. Domin abin da yasa wannan dokar za ta fara daga gida, daga gida, abin da yasa za ta fara daga gida, saboda yadda Allah yake kishin mu'minai babu kamar iyalin manzon Allah. Allah yana kishin mu'minai, to kuma ko mu'minan babu kamar iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana kishin su fiye da dukkan wata mata a duniya. Yace kulli azwajika wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da kuma mata na mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, watan su saki su zubo wata manya-manyan mayafin ne da suke lullubewa, jilbab. Abinda malamai suka fassara shi, watan tsakanin malaman lugha da kuma malamai fuqaha'u, watan babban mayafi ne wanda ke lulluɓe jikin mace ga baki ɗaya, ba inda za a bayan ta sa tufafi ba, ta sa tufafi, sannan kuma wannan mayafin shi kuma zai lulluɓe ta ne shi tun daga ƙasa har sama, sannan tun daga kanta zai lulluɓe, kuma ta sauko shi ta lullubo shi har ya rufe fuska, sai ɗan kafar da za a bar inda ijiya, inda za ta kalli ina za ta ɗora kafa, to nan kaɗai za ta saki. To wannan shi ne jilba. To shi ne Allah ta'ala ce yudni da an yurkhina, su saki waɗannan manya-manyan mayafin ne da za su lulluɓe watan jikinsu ga baki ɗaya tun daga sama, tun daga kan kawunansu har ya zuwa ƙasa, har su rufo su sako su lulluɓe fuskar su yadda ba za a gan su ba, ko kaɗan ba za a gane su ba. Jam'u jilbabin wa hiyal mala'a, shine wani babban mayafi ne allati tashtamilu biha mar'a, wanda mace za ta lulluɓa da shi ta yi shishishin ko ina ta lulluɓe, an yurfina ba'daha ala alwujuh, sannan bayan ta lulluɓe duk cikin ta gabaki ɗaya da mayafin, sannan kuma wani ɓarayin shi sai ta ruho shi ta rufe fuskoki, su rufe fuskoki. Idan kharajna li hajatihinna, in za su fita zuwa wata buƙata ta su, illa ainin wahida, sai dai kawai inda za su bar ɗan kafa, inda idan su zai ga ina za su taka. Saboda haka shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika adna an yu'rafna fala yuzaina. Zalika, watan wannan shiga da Allah ta'ala ya ce ya Rasulullahi ka umurci matanka da ‘ya'yanka mata da kuma mata muminai, ka umurce su da su yi irin wannan shiga. Zalika, yin wannan shiga, adna an yu'rafna, shine mafi kusancin yadda za a iya bambance su, a bambance su tsakanin ya da kuyanga. Wannan shiga ita za ta bambance tsakanin ya da kuyanga. Da an gansu da wannan shiga, yu'rafna, za a gane cewa ƴaƴaye ne ba kuyangi ba. Domin ana yawan itirali waɗanda suke kuyangi har ma zuwa ga ƴaƴaye. To menene ya jawo haka? Abin da ya jawo haka, daidaituwarsu a cikin sifa, daidaituwarsu a cikin shiga. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to yanzu su riƙa shigar da duk wanda ya gansu ya ga ya ba kuyanga ba, ya ga mai kamun kai ba fasika ba, ya ga wanda take mutuniyar kirki ba mutuniyar banza ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala har shigar da za su yi sai da Allah ya faɗa musu ga yadda za su yi. Kaga wannan yana karantar da mu tarbiyya ta musulunci, cewa society watan ba za su lalace ba, watan sai ya zamo matansu suna shigar da bata dace ba. Kuma yin shigar da bata dace ba shi ke ƙara haɓaka miyagun ayyuka.
Shi ke ƙara haɓaka miyagun ayyuka. Amma da za su riƙe shiga ta kirki, ta musulunci, ta kamun kai, ko mutumin banza ya ganta akan hanya zai san wannan ba mutumin banza ba ce. Ko mutumin banza ya ganta akan hanya zai san wannan ba mutumin banza ba ce. To kaga tarbiyyar musulunci kenan, tarbiyyar musulunci kenan. Sai Allah ta'ala ce zalika anna yurafna, wanda shine mafi kusancin abin da zai sa a gane su cewa ɗaɗaye ne ba kuyangi ba, kuma mutanen kirki ne ba fasidai ba. Fala yuzaina, ba za a bijira ba zuwa ga cutata musu kamar yadda ake wa watan kuyangi. Wa kana Allahu ghafurur rahima, wa kana Allahu ghafurur rahima. Kafin Allah ya saukar da doka a tsawace masu waɗannan miyagun ayyuka a Madina a lokacin tana cike da su, domin Annabi sallallahu ta'ala sallam ya zo lokacin da duniya tana cikin gurbata, sannan kuma gyara a hankali yake yi, gyara a hankali yake samuwa, gyara a hankali yake samuwa. Amma a wannan lokacin waɗanda ke bijirowa mutanen Madina, kamar yadda aka ce, watan suna da ƙarancin wurin zama, suna da ƙuncin wurin zama, sai kaga gida yayi kaɗan, watan babu inda za a ce a yi shadda, babu inda za a ce a kewaya. Daka da daddare matan su ke fita suna kewayawa wurare. To wannan lokacin sai ya zama wani dalili, wata dama da waɗanda suke miyawu tun suna abin ga kuyangi, suna bijiro musu, suna kai musu farmaki ga kuyangi, har ya zama ga matan aure ba, har ma ya zanga ƴaƴaye ba kuyangi ba. To wannan abin da sai ya sa kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar tsoratarwa da hani kakkarfa akan masu wannan mugun aiki kamar yadda aka karanta yanzu za mu fassara. To kafin hakan ne sai Allah ta'ala ya fara da to su matan waɗanda ake kai wa farmaki, to ga irin shigar da ya dace su yi. In suna wannan shigar ba za a samu irin wannan barazanar ba, in suna wannan shigar ba za a samu irin wannan itirarin ba na waɗanda za su riƙe gitta musu watan da barazana ga ‘yancinsu da kuma mutuncinsu. Shi ne Allah ta'ala ya ce in aka gane su aka san ‘ya'ya ne ba ku yi ba, fala zaina, ba za a yi zaina, ba za a cutatar da su ba. Wa kana Allah ghafurur rahima, wa kana Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala haka yake, gafuran, mai gafara ne ga abin da ya gabata can baya na abin da aka aikata wanda bai dace ba, rahiman, kuma mai jin kai ne ga waɗanda watan suka tuba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu. Ana cewa lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya nan. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne da rahma ga bayansa. Allah ya mana gafara, ya mana rahma. Alhamdulillah Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gamawa lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta nema na alkhairi. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka ba ka san mu zaman lafiya. Allah ka ba ka san mu zaman lafiya. Allah ka ba ka san mu zaman lafiya. Allah ka ba jihar mu zaman lafiya. Allah ka ba jihar mu zaman lafiya. Allah ka ɗauke mana dukkan fitina. Allah ka yaye mana dukkan fitina. Arewacin Najeriya abin da muke fuskanta na ƙalubale na tsaro da fitintunu, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka ɗauke mana. Allah ka yaye mana. Allah ka isan mana. Allah ka zama gatan mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah alfarma wannan wata mai alfarma da daraja, alfarma alqur'ani da aka saukar a cikin wannan wata, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suke da mummunan kuduri da mummunan manufa da arewacin Najeriya da jihohin musulmi, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ka karye manufarsu. Allah kada ka biya muradinsu. Allah kada ka biya musu muradinsu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kiyaye mu da kiwonka. Allah ka tabbatar da mu cikin aminci. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ba mu da lafiya za ta nema alkhairi. Magabatan mu Allah ka jaddada musu rahama, ka gafarta musu, ka yafe musu, ka lulluɓe su cikin rahama, ka ƙara musu kusanci da sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.